Yarda da Ƙaddara, littafi na huɗu. Godiya mai yawa a gare ku masoyana, ina ganin saƙonninku ta Facebook, ta WhatsApp, da masu yi min text da masu kira. Ku yi haƙuri da rashin ganin reply ɗinku, ayyuka ne suke mini yawa, shi yasa ba ku ganin amsoshinku a kan lokaci. Na gode, na gode, Allah ya haɗa fiskokinmu a aljannar Firdausi. Yarda da Ƙaddara, littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutawa daga Hadiza Salisu Sharif. Wadda ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Nake cewa ku kasance da taskar ɗan Hamza. A littafi da ya gabata, littafi na uku, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Gashi yadda dai labari ya ɗauki zafi. To, ku dai kasance da ɗan Hamza a ciki kawai. To, alhamdulillah. A littafin Yarda da Ƙaddara dai kun ji inda muka kwana. A yanzu kuma za mu ɗora daga nan wajen don jin yadda za ta kasance, sai ku biyo ɗan Hamza da mutanen sharifai a ciki. To, Allah ka ba mu albarkacin sharifai. A ci gaba da labarinmu na littafin Yarda da Ƙaddara kuwa, an yi an yi Tanimu ya sake ce wani abu, amma ya ja bakin shi ya kulle, ya yi shiru, sai muzurai yake yana ta wani irin abu tamkar na masu iska. Malaman nan suka ce to yanzu za mu yi masa karatu mai zafi na ruƙiyya, za su mu ɗaɗɗaure shi da ayar Allah, ko menene a kansa sai ya yi magana, domin za su ji zafin karatun yana ƙona su, kuma dole su yi magana. Malamai suka dukufa aikinsu. Mai gari ya tashi ya shige cikin gida, ya samu Inna da Sailuba, ya gaya musu babu wadda abin da bai gaya musu ba abin da ke faruwa. Wadda ya ba ma Ramatu maganin nan ya zo da mahaifinsa, kuma ya nuna yana son Ramatu, shi kuma ya ce idan da gaske yana son ta ya ba da sadaki a ɗaura musu aure. Haka zalika kuma an ɗaura aure, ga sadakin da ya bayar ₦20,000, kuma an ɗaura musu aure ba tare da komai ya faru ba. Don haka a halin yanzu ina so Ramatu ta fito na damƙa ta a hannun mijinta, baban yaron nan, gashi nan su tafi domin guje ma abin da zai faru yanzu, domin a ƙofar waje akwai mutane, ta ƙofar baya ma zan fitar da su ba tare da wani ya ga tafiyar su ba, saboda yanzu Hajiya Maryam da wannan Lawisan sun zo da 'yan sandan nan, a yanzu kuma za su kama Ramatu ne. To tunda Allah ya sa an ɗaura mata aure, gwanda kawai ta bar garin. Hakan kuwa aka yi. Ramatu ta fito, daga ita sai kayan Fulani a jikinta, sai mayafin da ta rufe fuskanta da shi, ta ƙofar baya ta fito. Yayin da mai gari ya shiga wajen bakinsa, Alhaji ya ce za mu tafi yanzu, yamma ta yi, kun ga 4 ta yi, kar dare ya yi mana. Mai gari ya dafa kafaɗan Yasir ya ce, ka zagaya ta baya ka ɗauki amaryarka ka tafi da ita. Abin da zan sana tunasar da kai shine Allah yana ganin ka, amana na baka a hannunka, duk abin da ka yi mata yana ganin ka. Ramatu tana tare da Ubangiji, zai ci gaba da tsare ta da kuma kulawa da ita. Yasir ya ɗaga kai ya yi godiya, suka fito suka yi sallama da mutane suka hau motarsu. Yasir ya zaga baya ya fito ya leƙa cikin ƙofar. Bayan ya ga Ramatu ta ci kwaikwayo kanta a mayafi tana kuka, ya riƙo hannunta ya buɗe mota ya sa ta a ciki, ya rufe motar ya shiga ya ja suka tafi. Mahaifinsa kuwa ya daina bashi mamaki ma, abin ya fara bashi tsoro. A yau ne ya daɗa tabbatar da zargin da 'yan uwansa suke masa na cewar don bashi da 'ya'ya ne sai Yasir kawai, shi yasa yake sangarta Yasir ɗin, sai abin da yake so yake masa. To gashi kuwa ba san auren yake yi ba, ya yarda ya yi don kawai kar da ran Yasir ya ɓaci. Daga baya sai ya ce Yasir ɗin ya sake ta su gudu, amma kuma ya maraice masa, ya zube ya gwiwa biyu yana roƙonsa domin ya taimaka masa ya bar shi da Ramatu. Allah sarki, ya ce bai taɓa ganin ya macen da ta shiga zuciyarsa ta hana shi sabgogin gaban shi da bacci ba sai Ramatu. Dole uban ya ƙyale shi, ya haƙura, ya zuba masa ido aka ba shi matar ɗin, bai yi musu musu ba, ya ɗauko ta suka taho. Da yake Alhaji mai sanyi ne da haƙuri, sai ya ce a ransa Ubangiji ya saka haka shi ya fi alheri. Ai kuwa motar su Yasir tana ɗagawa sai ga mota ta shigo. Hajiya Maryam babar Kamal, sai Lawisa ƙanwarta, sai kuma 'yan sanda uku. 'Yan sandan nan suka diddiro daga mota, kowanne riƙe da bindiga. Bindigogin nan nasu zungura zungura ne masu sa mutum jikinsa ya fara rawa nan take. Gaba ɗaya jama'an wajen suka miƙe banda malaman da suke karatu, amma sun tsaya da karatu. Don haka Tanimu da yake ta ƙara jin gunji da ihu ya yi shiru. Lawisa ta nuna Malam Sambo, shine uban ɗiyar, maza ku yi awon gaba da shi, sannan a shiga ciki a kawo mu matarsa, ta kuma a shiga ciki a kamo tsinanniyar yarinyar ɗin. Don haka ba zai yiwu ba ma. Wallahi Ba za a sake su ba sai sun fito mana da Kamal. Yanda kuka jima kuna cinye bayan Allah, to mu ba za ku mana ba. Kuna cinye bayan Allah ba su ji ba, ba su gani ba, to mu shekarar ku ta zo ƙarshe. Tanimu, tsinannu 'yan iska, baƙaƙen mayo, na rantse kun taɓo wa kanku bala'i. Ko zan yi yawo tsirara sai na ga bayan ku, na tabbatar an kashe ku kuma yanda kuka kashe bayan Allah waɗanda babu laifin tsaye babu na zaune. Oh, ni ko waye ya kwaso mana ku a nan ne tsumma masu matsalan cuta? Wannan fa ku ne kara da kiyashi ɗaukar mara sani. To kuma ina so ku sani naku ta zo ƙarshe, sakamakon ku za ku girba, ƙaddarar ku bala'i ne. An yi furfurar banza da ta wofi, an yi tsufan kawai. Kuma wallahi kuna yaudaran maza ne da ‘'yarku, kuna cinye bayan Allah. To daina kallo na, domin ni na fi ƙarfinka. Kurwata kur ka ci kanka ka kora da baƙin yawo, domin kana tsafi da bahaguwar jaɓa. Ni Hajiya Lawisa na sha gabanka. Malam Sambo sun koyar da kansa sai ga hawaye kawai da cin mutunci da take masa. Wannan cin zarafi haka da me yayi kama a rayuwa? ‘'Yan adam ne fa suka kasa ɗaukar ƙaddarar Ubangiji. Tabbas ba zai taɓa mancewa da cin mutuncin da wannan baiwar Allah ta yi masa ba a rayuwa. Shi kenan. Yana wannan tunani ya ji an finciko shi an damƙa shi cikin mota. Mai gari ya fito daga gida yana wani uban tsawa tare da magana, "Kai, kai, wannan wani irin haukan banza kuke? Ku jahilai ne a matsayin ku na ma'aikata? Wani irin aiki kuke na rashin sanin darajar ɗan adam?" Mai gari ya ƙariso gaban motar ya riƙe hannun Malam Sambo ya fito da shi. Malam Sambo ya fito cikin tsananin kunya da jin nauyin 'yan jejin nan da suka zagaye shi suna kallon su. Lawisa ta ce, "Gaskiya mai gari, yawa kake yi da yawa fa, ka bari fa a takura su kawai su fito mana da ɗanmu." Mai gari ya ce, "Ke Lawisa, kin ci gidanku, sha sha sha, mahaukaciyar banza, da me kike takama ne da kike son tozarta bawan Allah da bai ji bai gani ba? Kanki ɗaya kuwa? To maza maza ki sallami waɗannan baƙin mutane masu baƙin aniyan su kama hanya." Cikin fitsara ta ce, "Ni ba zan yarda da wannan ikon naka ba, domin mutanen garin nan dama kuka suke da cewa da haɗin bakinka ake yi kana hanawa a ɗauki mataki a kansu." Kafin ta ƙarisa zancinta, Alhaji mai kuɗi ya fidda hannu da ya wanka mata lafiyayyun mare guda biyu, nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ki kula, ki san da wa kike magana a gaban ki, ba da Malam Lado kike magana ba, wadda kika gagare shi kika fi ƙarfin shi kike yawon dandinki." Hajiya Maryam ta buɗe baki za ta yi magana kawai da jin kallon da ya mata da ambaci sunan babansu haka. Hakan ya sa ta yi shiru. Alhaji mai kuɗi ya ce, "Ki iya bakinki." Kafin wani abu ta ma ta yi magana, "Ka iya bakinka." Hararen da ya mata ne ya sa ta mai da maganar, "Idan ke kin gama sayar da mutuncin kanki da darajarki, to baki isa mu ki mana ba. Kamal ɗin ɗana ne kuma ikon yayana ne. Kada ki kuskura ki ƙara mana magana akan ɗana, tunda ba ke kika haife shi ba kuma ba ke ce uwar shi ba. Ko uwar shi ba ta yi wani abu ba, ni da nake mahaifin shi ban yi ba, ɗana ne." Cikin ƙunƙuni ta ce, "Ai ɗan ƴar uwata ne." ‘Yan sanda suka ce da mai gari, "Yallaɓai, ka bar mu mu tafi da wannan bawan Allah, domin kes ɗinsa babba ne, dole ne mu tuhume shi. Abin da za a yi kenan." Mai gari ya ce, "Abin da ya sa kuka ji na ce muku ba haka ba ne, akwai wata magana da ta bullo. A halin yanzu za mu saurari yaron nan kafin mu yanke hukunci." Ɗan sanda ya ce, "Kamar yaya kenan?" Ya ce, "Ina ita yarinyar bayan an ɗaura mata aure da wani ɗazu?" Ɗan sanda ya ce, "Shine bata cinye shi ba?" Mai gari ya masa wani kallo ya ce, "Mijinta yana nan lafiya kuma lafiyayye, cikakken namiji na nuna wa sa'a. Bayan ɗaurin aure ne muka ga wannan." Ya nuna Tanimu ya miƙe yana cewa bai isa ya aure ta ba, yana ta wasu maganganu da suke nuna wani yana da masaniya akan ko me yake faruwa a lamarin Ramati. Ɗan sandan ya ce, "Ban fahimce ka ba." Ya ce, "To ku tambaye shi mana, ko ma me za ku ji daga bakinsa." ‘Yan sanda suka je gurin Tanimu, suka a tsakiyar malamai nan suka gewaye shi, suka zungure shi da kulki. "Kai, miƙe tsaye, tsakaninka da Ramatu menene?" Shiru yayi. Ɗaya daga cikin 'yan sandan nan ya kwafa ya kwaɗa masa kulki ya ce, "Kai magana." Zafi da ya ratsa shi ne ya sa wani uban ƙara ya sake kwaɗa masa kulki, sai da ya masa lafiyayyu guda uku ya ce, "Wallahi zan faɗa, zan faɗa, zan faɗa." "To faɗa." "Bayan na ce ina son ta zan aure ta, shine ta ce ba ta so na, ba za ta aure ni ba, wai ni ɗan iska ne. Shine ni kuma na ce to ta yi auren na gani. To me ka mata?" "Ni ban mata komai ba, kuma tun da dai ina son ta ba abin da zan mata." "To me ya kuma kai wa samarin nan nata?" Yayi shiru ba tare da ya ce komai ba. "Ba za ka faɗa ba ko?" Su kuma suka sake kwaɗa masa kulki da ya tsandara ƙara, "Zan faɗa, wallahi zan faɗa." "To faɗi mana." Ya ce, "Haka haɗa su nake yi da aljana Aljana Tsarwatsela, duk ran da za a ɗaura musu auren nan ne za su zo, za mu zo ni da ita, babu wadda yake ganin ta, ni ma ba ganin ta nake ba, sai dai inuwarta. Da zaran an zo kuwa sai Zarwatsela ta daka wa mutum guduma a kai, shikenan zai suma, numfashin shi ya ɗauke, ko kuma sai ku zata mutuwa yake, ku je ku binne su. Raina ne ya ɓaci lokacin da na ji wai ɗan uwana ne zai aure ta ya faɗa a hatsarin santa. Na rasa yadda zan yi na kuɓutar da ɗan uwana daga faɗawa matsalar yarinyar nan. Ba zan iya bari kuma ya aure ta ba saboda ina santa. Na san kuma idan Zarwatsela ta kama shi ya suma, za kuma ku iya zuwa ku binne shi da ran shi. Shine na nemi alfarma kawai bayan ta sumar da shi ta ɗauke shi ta tafi da shi, tunda ita babu mai ganinta, don mu tserar da shi. Shine na sa ta ɗauke shi, aka nemi gawan shi aka rasa. Haka ma Kamal, na san tunda ɗan mai gari ne za a iya yin rigima sosai idan ta kai ta kawo Ramatu ta iya rasa ranta. Shi ya sa ma na ce wa Tsarwatsela shi ma ta ɗauke shi, kada ta bari a binne shi, in ya so rigima ta yi rigima sai a bayyanar da shi. Lawisa ta ce, kana nufin kenan Kamal yana da rai? Ya ɗaga kai, yana ina? In ji babarsa Hajiya Maryam. Ya yi shiru. Mai gari ya daka masa tsawa, ba za ka gaya mana inda Kamal yake ba? Ya ce, zan faɗa. Alhaji mai kuɗi baban Kamal ya ce, to me yasa shi wancan da aka ɗaura mata aure da shi yanzu ba ku yi nasarar komai a kan shi ba, ba ku iya masa komai ba? Ya ce, Tsarwatsela ta kasa zuwa wajen ne saboda waɗannan mutane da suke ta karatu, da zaran ta zo ƙonewa take, kuma ta kasa tunkarar Ramati saboda wani magani wadda shi wanda ya aure ta nan ya kawo mata take amfani da shi. Babu yanda za a yi ta isa har ta iya raɓar Ramati matuƙar tana wanka da wannan sabulu da wannan magunguna da ta bata. Mai gari ya ce, to tashi maza ka je ka fito mana da yaranmu. Ba haƙƙin bayan Allah in ka sa aka rinka tsangwamar su, duk gari suka tsane su, ashe kai ne silan komai, wannan kai ne annoba. Idan kuma kuna so na kai ku inda suke, sai an ɗauki alkawari ba za ku min komai ba. Talatu babarsa da tun da ta aka fara abin nan take ta sharbar kuka, ta ce, to kai ɗan nan, ina ka samu aljanar nan? Wayyo Allah, wayyo, ga ta nan tana duka na, tana duka na, ku taimaka min, za ta kashe ni. Nan fa malaman nan suka hau jan ayoyin Alƙur'ani masu zafi suka ɗaɗɗaure ta, ba yadda za a yi bare ma ta gudu. Sai da aka daina jin maganarsa, maganar namiji, sai mace ne take magana. Ku daina yi mini wannan karatun, ku daina yi min wannan karatun, kuna ƙona ni, kuna ƙona mini jikina, don Allah ku ƙyale ni. Me kuke so na yi muku? Ku daina ƙona ni haka. In suka ce, menene ya haɗa ki da shi? A ina kika san shi? Wannan iblis ne, ba ƙaramin iblis ba na mutane. Yana zuwa wankan ruwa ta kan ‘'ya'yana yake bi. Idan na mai da su kan bishiya, sai ya biyo mu kan bishiya, ya rinƙa bi yana taka min ‘'ya'yana, yana cillo su ƙasa. Baya yadda ya faɗo, sai kawai ya maƙale a reshe. Duk wani abu da zan yi masa na cutarwa yana tsallakewa. Da zarar na yi hakan sai ya tsallake. Idan na yi bincike sai na gano wani sirri ne a tare da shi wadda wani boka ya dafa shi, yadda ba yadda za a yi wani ƙaramin aljani ya iya kawar da shi. To ni ma kuma akwai ayyuka da nake samu ba kaɗan ba. Ana tura mu jikin waɗansu mutane daga abokanan gabarsa wadda za su kai sunansu gaban boka, shi kuma sai ya tura mu gare su, ko kuma ya ba mu wani sirri mu je mu sa a jikin wani, ko kuma mu binne a jikin wani wajen. To wani gurin ba ma iya shiga, duk inda yake da tsari ko kuma ake karatun Alkur'ani, wannan waje ya fi ƙarfinmu. To sai na buɗe wa Tanimu ido, ko da ya ganni ma baya tsorata. Sai kawai na gaya masa ra'ayina akan zai rinƙa yi mini aiki a gunda ba zan iya shiga ba, wajen da ake karatun Ƙur'ani ko kuma waje mai tsari. Ya amince. Tanimu shi nake turawa yake mini wani aiki. Idan ni na shiga nakan kare shi har ya shiga ya fito ba tare da wani ya gan shi ba, ina kare shi. To shine shi ma ya zo mini da wannan matsalar tashi, yana son yarinyar nan, ta ce ba za ta aure ɗan iska ba, kuma shi ya kasa yi mata komai akan yana son ta. To wannan dalili shi yasa nake fake yin idon mutane, wanda zai aure ta sai kawai ku ga ya mutu, alhali ba mutuwa ba, su ma yake yi duk da ransu. To yanzu suna ina ne? Shiru tai suka ci gaba da karatu.
Ayoyi masu tsauri da azabtar da aljani. Tuntuni ihunta ya cika wajen. Zan faɗa, zan faɗa, wallahi zan faɗa muku. To gaya mana. Suna dajin Makau, na katange su, ba sa ganin kowa, su ma babu wadda zai gansu. Kullum Tanimu yana kai musu abin da za su ci da abin da za su sha, kuma lafiya ƙalau suke. Maza ki kawo mana su, idan ba haka ba mu ƙona ki ƙurmus. Mu riga mun ɗaure ki da ayar Allah, ba za ki iya guduwa ba. Na rantse muku, ko kun kwance ni ba zan iya gudu ba. Yadda kuka ƙona ni, kuka babbaka ni, yanzu na shiga cikin ‘'yan uwana. Idan na shiga korata za su yi, zan rinka firgitar da su. Ƙananan aljanu za su firgice, kuma kamannina ba za su dawo irin na da ba. Na munanta kenan. Ni dai roƙon da nake yi, ku bar ni da raina, kada ku kashe ni. Na ɗauka muku alƙawari ba zan cutar da wani ɗan adam ba. To maza kawo mana ‘'ya'yayenmu sai mu sake ki ki tafi. Ta ce to. Nan aka ji shiru, ta tafi. Sai Tanimu ne ya bingire kamar mai bacci. Ko minti 10 ba a yi ba aka ji wani shu, Tanimu ya farka ya kama magana. Ga iyalanku na dawo muku da su, ni kuma na bar ku lafiya. Suka ce ina suke? Ai ba mu gan su ba. Ga sunan suna zagayowa ta bayan gidan mai gari na dire, suna bar ku lafiya. Ɗif aka ji shiru, Tanimu ya ci gaba da bacci. Sai ga sunan sun ƙariso gaba ɗaya. Mutanen nan suka miƙe don ganin abin mamaki. Kamal sai a bashe, sai wani babban abin mamaki, har da Sadauki da kuma Sa'adu sun yi futu-futu da su kamar ma waɗanda suka shekara babu wanda Kamal da Abashe su ne kawai ba su yi datti ba. Duk suka rungumi iyayensu suna kuma murna da kukan banza. Sa'adu shine bai ga kowa nashi ba. Shi kuma Sa'adu ya matsa kusa da Tanimu yana tashinsa yana cewa, Abashi, ka ga ɗan uwanka Tanimu da yake kai mana abinci ko? Firgita Tanimu ya farka ya ce, yawwa la Abashe, kaga ɗan uwanka Tanimu wanda yake kai mana abincin nan. Firgita Tanimu ya farka ce, yawwa, ta dawo da ku. Mai gari ya ce, yaya muka ga Sadauki da Sa'adu bayan su an riga an binne su? Tanimu ya ce, ni ne na je na haƙo su bayan an kai su, sai kuma na je na haƙo su da Rawatsela ta taɓa su sai suka tashi daga nan nauyar suman da ta saka su. Mai gari ya ce, wannan shine ƙaunar da kai wa Ramati? Kana sane da irin tsangwama da zagi da kyara da ta sha a jejin nan, alhali babu ruwanta, ba haƙƙinta, aka ci mutuncinta, aka tozarta iyayenta, aka tozarta su, kuma shine ƙaunan? Lallai kam, in dai haka so da ƙauna yake, Allah wadaran so da ƙauna. Ga uwarka nan, ita ce mai dukan Ramati, tana gaya wa jama'a cewar ita maiya ce kuma aljana ce, ashe ɗanta shine maye kuma aljani. Ya juya kan Lawisa ya ce, kin gani, kin ci mutuncin tsohon nan, kin tozarta shi ba tare da haƙƙinsa ba. To yanzu wa gari ya waya? Lawisa bata iya cewa komai ba sai zazzare ido da take yi, saboda tun da ta ji maganar aljana jikinta ya ƙara karkarwa, don duk iskancinta ba ta son aljani. Tun a sannan jikinta yake ta ɓari, babu ma kamar mutanen da suke rayuwa a jejin nan, ba su ma iya jin tsoron su ba, don su sun san suna tare da su ne. Mai gari ya kalli 'yan sanda ya ce, to ku kuma yanzu ai sai ku zaɓi wadda za ku tafi da shi, tunda kuma a matsayin ku na manya ba ku san aikin ku ba, kuna aiki na jahilci. A cikin Malam Sambo ko Tanimu, sai ku ɗauki wanda za ku tafi da shi. 'Yan sanda suka ce, to ina ruwan wannan dattijo bawan Allah da aka ci mutuncinsa ba tare da haƙƙinsa ba? Ga wanda za mu tafi da shi, Tanimu da shi za mu tafi domin mu yi masa kyakkyawan kyakkyawan hoto. Sai Tanimu ya kama dariya irin ta mahaukata yana cewa, ho ho ho, horo horo, ni za ku yi ma horo? Ya kama rawa yana cewa, za ku yi min horo, ni ma kuma zan ba ku horo. Za ku min horo, zan muku horo. Za ku min horo, zan muku horo. ‘Yan sanda kuma daga cikinsu sai wannan ya kalli wannan, wancan ya kalli wancan. Ɗaya daga cikin ‘yan sandan ne ya ce, kai wannan ai ya zare, kan ya zama babu daɗi. Ina ma za mu da shi, wa yake shari'a da mahaukaci? ‘Yan sanda suka ce haka. Ya ce, kullum yana kai muku abinci, haka ne? Suka ce eh, haka ne. To ina yake samun abinci yake kai muku? Ya ce kowanne a gidansu yake ɗaukowa ba tare da an gan shi ba. Kamal na gidan mai gari yake kai masa, Sa'adu kuma yana ɗauko masa wadda ake girkawa hadiman gidan mai gari. Kuma wallahi haka ne, dan Sadauki da Abashe Sun ce abincin gidansu ne ake kawowa, ni kuwa abinci mai daɗi yake kai mini, girkin Ramatu masoyiyata. To me yasa idan ya kawo muku abinci ya fito ba ku biyo bayan su ku taho gida? Ai ba mu san inda muke ba, shi ma ba ganin ta inda yake zuwa muke yi ba, sai dai kawai mu gan shi ya zo. Haka idan zai tafi ba mu ganin tafiyarsa. A bashe ce, na yi mamaki yadda ɗan uwana ya koma kamar aljani. Na san dai fitinanne ne, amma ban san hatsabibancin shi da ibilisancin nashi ya kai haka har zai haɗa da aljana ba. Na yi kuka ba kaɗan kaɗan ba, na yi kuka saboda abin da iya take gaya mini da abokanaina. Na san yanzu haka za su ƙara gaskata cewar Ramatu maiya ce. Na san rigima a gidanmu ba za ta ƙare ba. Kullum ina kwana da tausayin Ramatu a rayuwata. Na rasa yadda zan yi, yaushe zan samu damar da zan kuɓutar da ita a gane ba laifinta ba ne, ga mai laifin. Talatu ta ce, wallahi na yi nadama, na zalunci yarinyar nan, ashe babu haƙƙinta. Ga macucin nan ɗana da na haifa a cikina. Don girman Allah yallaɓai, kamin izini na shiga gurin Ramatu na bata haƙuri, ko za ta yafe min ƙagen da na yi mata. Kamal ya ce, baba, a ɗaura mana auren nan da Ramatu kawai yanzu in mun fito daga sallan magariba, ba sai gobe ba. A bashe ce, haba, ni ya kamata Ramatu ta aura, ka san yadda muke son juna kuwa da santa da nake yi mata. Sa'idu ya ce, a ina ni za a ɗaura ma Ramatu aure? Soyayyar da muka yi da ita da shaguwa a gidanmu fa ɗaya, mun yi karatu tare, mun ci abinci tare, ba zai yiwu a ba ma wani Ramatu ba gani. Sadauki ya ce, ayya ayya, kai kuma ja baya da Allah. Duk rashina ne Ramatu har ya sa ta saurare ku. Babu wanda bai nuna sona, bai nuna yana sona da Ramatu ba, babu wanda bai nuna yana son ta ba, ta ƙi sauraren shi. Ni ne mutum na farko da ta fara soyayya da ni a rayuwa, ni kaɗai ta zaɓa a rayuwarta take so. Mun je rafi tare, mun ɗibo ruwa tare, na ɗauko mata tulu a kaina, muna tafe ina mata hira, na raka ta kiwo, na raka ta ko ina, tana biye da ni, na karɓi sandanta na kora mata shanu. Babu wadda Ramatu za ta aura sai ni, domin ni na fi cancanta da aurenta. Abokinsa mijin Sahure ce, gaskiya ne, gaskiya ne. Mai gari ya ce, to alhamdulillah, Allah shi yake raba wannan gardaman ɗin da takaddaman da ta faru. Ba mu sanya za mu yi da ku dukanku ba. Ramatu dai Allah ya taimake ta, ta auri wani ɗan birni da ya kawo mata maganin magunguna a yau ɗin nan, kuma har ma na bashi matar shi ya tafi da ita. Gaba ɗaya suka kama hawaye tare da cewar, wayyo Ramatu, wayyo Ramati, wayyo Ramatu. Kenan rabuwar mu da ke kenan, dama ke kin san kin rabu da mu, a tunaninki mun mutu. Allah sarki Ramatu, ina kike? Ina za mu san kina nan, bare kuma ki gan mu, ki san muna nan da ranmu. Raba ki da damuwar da kika tafi da ita ne sanadin hakan, har ma aka saki a ruɗu. Mai gari ya ce, ku yi haƙuri, haka Allah ya tsara. Auren nan nata shine ya ceto ku, ba dan ta yi aure ba da ba za ku bayyana ba, domin ba zai faɗi inda kuke ba har abada. Amma da yake Allah ya don ya kawo ƙarshen abin shine ya shigo da wannan yaro jejin nan, ya kawo mata magani, domin aljanan nan ne da ya sa ta ɗauko waɗannan, har ta fara ganin ta yi, sai aljanar ta kasa kusantar ta. Kun ga duk wanda yake yi mata irin so na gaskiya, ai ba zai so ya faɗa a wannan hali ba, ko ba zai so ita ma ta faɗa ba. Suka ce gaskiya ne, Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Kuma kiran magariba ne ya sa kowa ya miƙe ya watse ya nufi gida. Iyaye da ‘yan uwa suna ta murna da bayyanar yaransu. Wasila ta bi ‘yan sandan nan in suka sauke ta a gidansu, suka ƙarisa ofis ɗinsu suka wuce, yayin da kuma Hajiya Maryam da nata ɗan ta bi gidan mai gari domin ƙara jin labari daga bakinsa sosai. Gari na wayewa, mai gari da mutanensa suka ba wasu a bashi Kamal, Sadauki da dukkaninsu suka yi musu rakiya zuwa garinsu. Sanda malam suka ga Sa'adu, tsorata suka yi, saboda sun san da hannunsu suka sa Sa'adu a kabari, amma ya za a yi yanzu su ga ya dawo? Suka yi wa mai gari kyakkyawar tarba, sannan mai gari ya kwance wa malam labari kaf duk abin da ya faru. Malam ya ce wannan kenan. Aka yi wasu mai gari kyakkyawan tarba, sannan mai gari ya kwance wa malam zare da abawa na abin da ke faruwa. Malam ya ce, ai mu ba mu sani ba, mun zata mutuwa sai ta Allah da Annabi, da mun san shiri ne na aljanu da tuntune mun bata musu lamarin su da ayar Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Allah ka ƙara tsare bayinka musulmai. Suka amsa da amin.
Mai gari ya nuna musu Sadauki Kamal da Abashe, wannan kuma ƙani ne ma a wajen shi Tanimu. Malam ya ce, to salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka amsa da yi masa salati, sannan ya addu'a sosai da fatan Allah ya raba mu da sharrin mugayen mutane da kuma muggan aljan. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyoyinmu, Allah ya mana katangar ƙarfe da shaiɗan. Allah ka hane mu aikata abin da ba daidai ba, Allah ka ɗora mana son gaskiya da kuma son manzanka, Allah kada ka ɗora mana ciwon da ba za mu iya da shi ba, Allah ka raba mu da mummunar ƙaddara. Kowa ya amsa da amin, suka amsa da amin, aka cika da Fatiha. Sa'adu ya tashi ya shige cikin gida, su kuma suka taho. Suna sauka kuwa daga kan keken shanun nan, kowa ya yi nasa gidan. Tanimu kullum sai ya je yana ta surutai, ya biya haukace gaba ɗaya, ya zama wani irin menene, ya zama wani shashasha. Wannan kenan takaitacce daga littafin Yarda da Ƙaddara wadda Hadiza Salisu Sharif ta rubuto. Duka duka ne kuma ɗan Hamza nan zan tattara komatsayina domin bin ƙawartawa Ramati domin ganin me ke faruwa da ita a can binni, in ji su da faɗa. To a gefe guda kuwa, kafin nan dai in bi Ramati, wai shin wace ce ma Yasir tukunna? Yasir wani yaro ne kyakkyawa, ɗa ɗaya tilo a wurin Alhaji Muktar da matarsa Hajiya Mariya suka haifa. Alhaji yana da ‘yan uwa maza da kuma mata da dangi, yana da kuma dangi rankatakaf. Duk ‘yan uwan nan nasa suna da rufin asiri daidai gwargwado, amma Alhaji Muktar ya fita daban, ya fi su rufin asiri. Ya auri Mariya tun tana da shekara 14. Shekaranta 14 a gidan miji sannan ta haifi Yasir. Cikin ikon Allah daga kan Yasir bata ƙara koda ɓari ba. Suna zaune cikin ƙoshin lafiya da rayuwa da ɗansu ƙwaya ɗaya, wato Yasir. ‘Yan uwa da dangi duk suna yawan damunsa akan ya ƙara aure, amma shiru ya ƙi, har suka fara kawo masa mata wai ya aura. Ya yi watsi da lamuransu, ya gaya musu cewa shi fa ba shi da ra'ayin tara mata, matarsa guda ɗaya ta ishe shi rayuwa. Sai kawai suka yi masa zancen ‘ya'ya fa, Allah ya ba shi rufin asiri da wadata, zai zauna ne da mace ɗaya guda ɗaya ba za ta haifa masa ‘ya'ya ba, haka zai yi ta rayuwa kenan, a hakan bai kamata ba da ɗa ɗaya. Ya ce musu ai ba shi da tsumi, ba shi da dabara, idan yana da rabon haihuwa to zai sake haihuwa, idan kuwa iyakonsa kenan a duniya to ba su isa su yi ma Allah wayo ba, shi dai a ƙyale shi. Ba shi da sha'awar yin wani aure a rayuwa. Wannan shine ya jawo wa matarsa tsana a gun danginsa. Rayuwar gidan Alhaji Muktar rayuwa ce ta a bar sha'awa, yadda suka tsara rayuwarsu akwai ban sha'awa da burgewa matuƙa. Yasir ya yi tsadaddiyar makaranta, akwai shi da ƙwaƙwalwa da ƙoƙari da hazaƙa. Yasir ya taso kyakkyawan yaro, saurayi kamili mai aji nitsatse, wato gentle. Ba shi da son magana, haka ne yasa jama'a da dama suke ta kiransa da Miskili. Yasir ya gama karatunsa a harkar business yana karanta, sai babansa ya ware masa maƙudan kuɗaɗe ya bashi a harkar kasuwanci, da yake abin nashi yana da ilimi da kuma buɗi na alkhairi da Allah ya yi masa. Sai gashi tuntuni Yasir ya taso ya saro kaya yana sayarwa, yana kawo babansa riba. Alhaji ya yi mamaki riban da yaron nan yake samu, gashi bai damu da wata harkar ribar, wata ribar ba ma, duk da dai nasa kayan sun fi yawa. Alhaji ya ce kada ka damu, ka kawo mini riba, ka je ka yi ta juya kuɗin, Allah ya ma albarka. Ce amin, na gode baba. Yasir kuwa yana zuwa ya ci gaba da juya dukiyar nan, yana saro kaya yana raba wa mutane, shi ma yana sayarwa, yana bi yana karɓan kuɗinsa a hankali a hankali. Sai ga Yasir ya buɗe kamfani nashi na kanshi. Daga nan harkoki suka ƙara buɗuwa, sai ga Yasir yana shiga gari sosai, ya zama babban yaro. Nan da nan mata suka yi ta rububi a kansa suna rubdugu, kowace burinta ta auri wannan kyakkyawan matashin yaro. Nan fa dangi da 'yan uwa su ma suka yi ta yi wa Yasir ca a kai. Yasir ya zama mutum, kowace budurwa da na dangi da na waje son shi suke, kowace iyaye so suke su ga yin ɗan Yasir ya auri ɗansu. Duk sanda suka yi wa Alhaji Muktar magana a haɗa Yasir da wance aure, shi kuwa Alhaji sai ya ce ku haɗa shi da yarinyar, idan ya amince shi kenan. Shi kuwa da zaran an masa magana sai ya ce shi fa ba yanzu zai aure ba. To shine dalilin da yasa suke cewa laifin babansa ne, don me yasa ba zai yi masa maganar da ya kamata ba, ya zaɓa masa yarinya ɗaya daga dangi ya aura. Alhaji Muktar da Hajiya gaba ɗaya an dagula musu lissafi, sun toshe kunnuwansu su kuma. Yasir na da hankali da nutsuwa, harkokin gabansa kaɗai yake, bai damu da shiga harkar 'yan mata ba, har wasu dangi suna cewa ai aljana ce ta aure shi, bai damu da 'yan mata ba, don haka ya miƙe ya ƙi yin aure. A wani fati da aka je ne ya na abokinsa.
A wajen fatin ne Lawisa ta je, tunda ta ƙyalla ido ta ga kyakkyawan saurayin nan Yasir, shi kenan sai gashi ta kasa samun sukuni, domin kwaɗayin abin duniya ne yasa take maitar ta ga sun tashi. Ta zo gabansa ta yi ta ragwargwasa, ta yi ta felekinta, ko kallo bata ishe shi ba ma bare ya kula ta. Tana isa ta rasa duk yadda za ta yi ta shawo kansa, ko da da magana ne ta yi masa ma baya amsawa. Can kuwa da ya ga amaryar da ango sun sha rawa, sai kawai ya tashi ya shiga fili ya yi musu, ya yi wa amarya da ango liƙi. A nan ne ta canza masa salo, ta je wajensa ta ajiye masa wanda ta zuba masa ƙwayoyi a cikin abin shan nan, ta jijjiga ta ajiye, ta yi saurin barin guri. Ya gama liƙi ya dawo ya zauna, ya ɗauki lemun nan, ya ji da sanyi, ya ɗauka ya ɗaɗɗaka a cikinsa ya ajiye. Can kawai sai ya ji kansa na juyawa, ya nemi fita daga filin ya gagara, ya nemi fita daga hayyacinsa, ya kifa kansa akan tebur ɗin nan. Hankalin jama'a na gurin rawa da kiɗa, kawai ta zo ta damƙe hannunsa, ya ɗago kansa yana rangaji kamkar wani ɗan maye, duk idanunsa sun ƙanƙance. Ta yi masa nuni da ya taso, kawai ya taso ya rinƙa binta tamkar raƙumi da akala har zuwa wajen motarsa. Ta sa hannu a aljihunsa ta ɗauko makullin mota ta buɗe, ta tashi motar ta sa shi a wajen zaman banza, ita kuma ta shiga wajen direba ta tuƙa ta tafi sai gidansu na tambaɗewa da ita da ƙawarta. Ta kashe motar, ta zare makulli, ta fito ta rufe ɓangaren, ta shige gidan da shi, ta rufe ƙofa, ta kai shi har ɗakinta ta ajiye shi gefen gado, ta cire kayanta gaba ɗaya, shi kuma yana dafe da kansa bai san ma abin da take yi ba. Ta gama kawai sai ya ji tana kiciniyar cire rigarta. Ya ɗago kai ya kalle ta, yana cikin halin maye, bai san ma inda kansa yake ba. Haka ya sa Lawisa ta samu galaba a kansa, ta aikata ma sha'ar da take so da shi, domin ita ta aikata ba shi ba. Da ya dawo hankalinsa ya tsinci halin da ya shiga kuwa, ya fashe da matsanancin kuka. Yar iska ta fito masa a razane wai domin ganin abin da ke faruwa. Ganin yana kuka ne yasa ta matso kusa da shi da wani iya yi cikin kissa da gogewa irin na 'yan bariki za ta rungume shi wai ta rarrashe shi. Wani uban tsawa da ya daka mata, "Sha sha sha, munafuka, annamimiya, kin cuce ni, kin bani abin maye, kin kuma sa na yi zina ba da ba abin da ban taɓa yi ba a rayuwa, nake kyamatar ta. Allah ya isa tsakanina da ke, Allah ya bi mini haƙƙina, ba zan taɓa yafewa ba." Ya sa kayansa ya ɗauki makullin motarsa ya waje. Har ya isa gida bai daina share hawaye ba. Yana zuwa gida ya buɗe ɗakinsa ya shiga, ya faɗa toilet ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya sallan nafila a sujjadansa na ƙarshe ta neman gafaran Ubangiji da istighfari. Ita kuwa yana fita ta sheƙe da dariya ta ce, "Na dai san na dai mai da kwaɗayina, me zai faru?" Kwanaki 2 da faruwar hakan lamarin, Lawisa ta ji ba za ta iya jurar rashin Yasir a gabanta ba. Gashi bata san ma inda yake ba, babu wani namijin da ta kalla, duk wanda ta kalla sai ta ga ina tamkar da mace yake mata, bai kai Yasir ba. Allah sarki, sai gashi ta kama zazzaɓi har da ciwon kai saboda tsananin damuwa da rashin Yasir. Jummai kanwarta ne ta yi ta bata shawarwari da ta kai sunansa gidan malam, da kafarsa zai zo ya neme ta. Haka aka yi kuwa, suna zuwa malam ya ce su samo ƙasar inda ya taka. Haka Lawisa ta yi ta bibiya har sai da suka samo, suka ga kamfaninsa. Ta yi ta kwantun ɓauna. Wata rana da ta je ta samu mai gadi ta tambaye shi mai gidan nasa ya ƙariso ne, ya ce a'a, amma dai yana kan hanya, sai dai ki ɗan shiga daga ciki a ga wajen zama can ki jira shi. Hakan suka tafi suka zauna zaman jiransa. Ba jimawa ba mai gadi ya tashi ya zuge gate, Yasir ya shigo. Mai gadi ya ɗan risina ya gaishe shi, kana ya wuce ciki. Yasir ya jawo mota ya ƙariso har ciki, mai gadi ya buɗe ƙofa ya fito ba tare da ya kula da wasu mutane da suke wajen ba, ya taka jama'ar ma'aikata suna bin sa suna gaishe shi har ya shige ofis ɗinsa. Lawisa suka fakaici idon mutane suka ɗebi ƙasan inda ya taka suka kulle a leda, ko gurin nasa ba su shiga ba suka tafi suka kai wa malam. Ya ce, "Ki sha kuruminki, yadda kika ɗebo ƙasar ƙafar nan tasa, to haka ƙafarsa za ta taka ta yi ta zuwa zairiya a wajen ki har sai kin amince masa, za ki ga yadda zai ta bibiyar ki." Ta ce, "To na gode." Ta zaro 20,000 ta bashi, ta tashi ta fita ta aiwatar da abin da ya saka ta ta aiwatar. Kwanaki 2 kuwa ba a yi ba sai ga Yasir a fujajen ya zo ya gano gidan da ta kai shi. Rannan da daddare ya ringa kwankwasa da sauri da murna da farin cikinta ta taso ta buɗe ta sha kunu ta haɗa rai ta ce, "Lafiya, waye wannan da yake buga min ƙofa haka?" Ta ce, "Yauwa, da Allah dama ke ce nake nema." Ta ce, "Ni ai ni ban san ka ba, ina kake?"
A ina kake? Me kake nema na? Ya ce, da Allah saurare ni, ni ne fa kika kawo ni rannan gidan nan da daddare. Ta ce, oho, akwai abin da ka manta ne ka zo ka ɗauka? Ya ce, a'a, ke nake buƙata. Tun ranar na kasa samun sukuni, ke ce kawai a raina. Kada fa ki rena mini, kada fa ka rena mini hankali, kai da ka zage ni ka min cin mutunci. Ce, ki yi haƙuri mana, ranar da abin da ya jawo ke ce kika sa ni na yi abin da ban taɓa yi ba, kuma ban shirya ma hakan ba, shine raina ya ɓaci. Nan da sai ta gama jan ajinta tana jajja masa rai, daga baya ta ja shi ciki, sai da ta san cewa ashe dai babu dama. Ranar ma dan baya cikin hankalinsa ne. Duk da haka sai da ta gamsu ba kaɗan ba, bare kuma yanzu da gashi shi da kanshi yake sarrafa ta, sai da ta yi abin da zai yi. Da ya gama sannan ya ji hankalin shi ya da jikin shi, ko kallon ta bai yi ba, ya tashi ya miƙe shige ta, sai da ya yi wanka ya fito, sannan ya sa kayan shi ya fito, ya jefe ta da kuɗi wadda ya zuka zuba, ya zuba mata harara ya fice. Ita kuwa sheƙewa ta yi da dariya. Da ya fara tafiya sai ya gangara ta bakin hanya, ya ɗebe kansa kan steri, ya zauna ya yi ta kuka tare da faɗin, ya Ubangiji Allah, ka yafe min, ka yafe min wannan hali da na shiga, ka shirye ni Allah, kada ka sa ni na kasance a haka. Allah, kai kayo ni mai kyamar zina, inda nake gudun na aikata ta da kuma kyamar mai aikata ta. Allah, ga irin jarabawar da kai min, Allah ka yaye mini, Allah kada ka bani ikon da zan sake kusantar zina. Bai ƙara kallon hanyar gidanta ba bare ya sake zuwa. Ganin haka ya sa ta koma wurin malaminta, ya sake haɗa mata wani tsubbun na daban na kiranyensa wadda dole ya zo gare ta. Tana karɓo maganin ta gama aiwatarwa da shi kenan. Hajiya yayarta Maryam ta yi mata waya take gaya mata maganar Kamal. Ta ce, ya haka, ban san da maganar ba sai da na jin batun aure. Tana gaya mata sun zo gidan mai gari kenan, anan ta samu matar ɗin. Shine ta komo hanya ta tafi, ta kamo hanya ta tafi kai. Yayin da a gefe shi kuma Yasir ta birkita masa kai ne akan dole sai ya je gidanta, ƙawarta gidanta, ƙawarta Jummai ne take gaya masa ai ta tafi garin su za a yi auren ɗanyarta. Ya ce ta bashi lambar wayarta, ta bashi lamba, ya buga mata waya ta ɗaga tare da cewar wa yake magana. Ya yi mata bayanin kansa, ta ce, oho, ni kuma nan ka ganin nan na taho garin mu bikin ɗan yayata, ita ina gayyatar kama idan ka samu lokaci gobe ka zo mana ɗaurin aure. Ya ce, to ba ni kwatancin gidan. Ta gaya masa garin da take cikin jeji, to gidan mai gari. Ya ce, ban taɓa sanin sunan wajen ba kuma bare garin bare jejin, amma dai zan zo na yi tambaya. Suka yi sallama, ya kashe waya akan sai ya zo. Da safe babarsa ta yi kiransa ta bashi saƙon ya kai wa ‘yar yayarta, saƙo ya kai wa ‘yar yayarta. Ya ce, wannan kuma magungunan menene haka? Ta masa bayanin yadda take da yawan samari da kuma abubuwan da yake faruwa da duk maganan nan da ta tare shi da shi, sai maganan da ta kama na sihiri ce, na sihiri, sai gashi ta shiriri ce, ko kuma da saurayin yana zuwa zance kawai sai an yi maganar ya fito sai ya sure kawai, sai ta je ta daina son shi, idan ya zo ta ki fitowa. To an ce sharrin mutanen ɓoye ne, wannan maganin kuma nasu ne ka kai mata. Ya ce to. Yana fita kawai ji zuciyar shi ta azalzale shi akan ya je inda Lawisa take. Shine fa sai ya kama hanya ya tafi, bai samu isa jejin ba har ya aka yi ma ya gama da wannan badakala ta rasa Kamal din. Shine kawai sai ya shiga da la'asar. Ramatu kuma ta hango motar nan ta taho ta kwanta domin tana fata ta bi kanta ta mutu ta huta a wannan hali rayuwar kunci da tsinci kanta. To wannan fa shine kun ji yadda aka yi Lawisa ta haɗu da Yasir da kuma yadda Yasir ya haɗu da Ramatu. To don haka sai mu dawo labari. Ranar Asabar, ranar da Yasir ya dawo, kwana ya yi bai yi bacci ba saboda tunanin Ramati. Shi kuma tunanin yadda zai mallake ta kawai yake, hankalinsa bai taɓa ganin abin da ya hana shi bacci ba sai a jiya da ya ga soyayyar Ramati da ta hana shi. Ranar kwanaki na uku da haɗuwan shi kuma ya shirin tashi daga ofis in wayarsa ta yi ƙara, ya ɗaga ya kara ta kunne, hello Lawisa, kin dawo ne? Ba dole na dawo ba, tunaninka ya hana ni zama a mahaifata. Yanzu kina ina? Yanzu dai na shiga club, ka zo ka same ni. Ya ce, a'a, ba na son zuwa irin wannan wajen, wurin da ake aikata sabon Allah ƙire-ƙire. Shikenan, dama ai na san baka damu da ni ba, tunda dai na gayyace ka ɗaurin auren ɗan yayata ka ki zuwa. Ya ce, ke na zo fa har ma la'asar ina cikin jejin nan, ban gane gidan naku ba, na dawo kawai sai dare na iso gida ma. Ta ce, to shikenan, gani ina jiran ka, dan gaskiya ina kishirwanka, shi yasa ma na taho. Ya ce, okay, gani nan zuwa.
Jummai ta ce, amma wannan abu da mamaki yake, a ce Kamal ya mutu ba a gagawarsa ba. To ƙarya ne, ku tuhumi yarinyar nan, ai ita ce maiya, ita ta ɓoye gangar jikin, na gaya muku. Ta yi ta kama kurwarsa ta ƙi ta riƙe, ta yi ta lasa kaɗan kaɗan. Shi ya sa ma da na je da 'yan sanda na ɗaga musu hankali, wan babansa mai gari ya ce da 'yan sanda su tafi, mu koma daga baya za a yi karatun ruƙiya a garin, daga baya za a gano inda matsalar take. Idan mun koma sai a kama su in an gama bincike da za a yi. Lallai yar uwa kin ga tashin hankali, kamar Kamal a ce wai ya ɓata, an sace shi an rasa. To menene ma yanzu wadda za a yi kenan? Ai ba a kansa aka fara ba, samari uku ta cinye, shine na huɗu. Jummai ta ce, tabɗi to wallahi wannan kawai kashe ta za a yi, shine kaɗai kwanciyar hankali. To da daddare a can club kuwa, yana zaune akan wata kujera yana ta kallon yadda mata da maza suke ta tambaɗar rawa, tambaɗewar su sakamakon ruwan banzu da suke ta kwarawa, wato uwar laifi, wato giya kenan a taƙaice. Ya limshe idanunsa, son yarinyar nan ya gauraya masa dukkan sassan jikinsa, lamarin yarinyar nan ya tsuma shi, amma ko kaɗan bai girgiza shi yadda zai tsorata shi ba, wai har ya fasa aurenta ba, don shi duk zagaye-zagayen da yake a duniya bai ga kyakkyawar yarinyar da ta kwanta masa a rai ya yana son ta kamar Ramatu ba. Ta yi masauki a zuciyarsa, ya buɗe idanunsa ƙururu yana kallonta. Lawisa kenan, ƙwararriya kuma tsohuwar 'yar bariki, tsohuwar kilaki da ta ci dubu sai dai sai ceto ta tada kai da bariki. Yar yaloluwar riga ce a jikinta da wani mini skirt sun yi mata dumui-dumui, ita kuwa dama ƙibarta ba ta gani da girmanta bare wani abu. Tana ta masa wani iyayi da feleke da shiriritar ta, ita a dole wai ga yarinya. Sam ita ba ta sabgar da manyan maza suke buƙata, ta fi son matasa ne waɗanda suke kira da 'yan shila. Amma tun da take mu'amala da maza ba ta taɓa cin karo da wadda ya sace zuciyarta lokaci ɗaya irin Yasir ba. Ba ta taɓa gamuwa da cikakken namiji lafiyayye kamar sa ba. Yasir ya fi kowane ɗa namiji daraja a idonta, domin shi ne ya yi mata fiye da zaton mai zato. Ita a san ranta ma ya aure ta, amma ta san ko giyar wake sha ba zai aure ta ba, domin yana da kuɗi, bare kuma ta ce za ta nuna masa kuɗi. Yana da ƙuruciya, bare ta ce za ta nuna masa yarinta, domin Lawisa ta girmi Yasir, bambanci a bayyane yake a fili ma ba a ɓoye ba. Ta san igiyar raƙumi wo ta yi nesa da ƙasa ko sama kuma aka ce ta yi wa yaro nisa, to babban ma sai dai ta da kai ya yi kallo. Nan dai suka yi ajiyar zuciya lokaci ɗaya, domin kowa da tunanin da yake. Ya buɗe idanu ya ƙare mata kallo yadda ta yi bleaching ta koɗe, ga tabon ƙurajen nan kaɗan a kumatunta waɗanda suka yi mata dalli-dallin baƙi. Tana sanye ne da wata yaloluwar riga da ƙaramar siket, sai hular gashi da suka zuzzubo gashin nan nata a gefen fuskanta. Ita wai a dole ga baturiya. Da ta fuskanci kallonta yake kawai sai ta kama kaɗa 'yan ƙananun idanun nan nata, tana masa wani fari da ido, tana ɗaga gira, ta sa bakinta saitin kunnensa tana raɗa masa, "Yasir matashi, mu tashi mana, zan matashi zan kaɗe ɗin saurayina mai tashi a cikin samari, mai ji da ƙuruciya da kyau, uwa uba ga tashin naira, ina son ka Yasir fiye da zatonka." Ta manna masa wani irin hot kiss da leɓɓansa, wadda shi kuma Ramatu ce ta faɗo a ransa. Yana ta auno surar kyan ƙirarta da kyawun fuskanta wadda babu algus ko kaɗan a ciki, ga lafiyayyen komai nata da gashin giranta da komai mai baƙi da tsawo da gashinta irin wannan, ba irin wannan na kanti mai wari ba. Tsananin tunanin Ramatu ne ya sa ya ga gaba ɗaya Lawisa ta juya masa Ramatu, sai ya ganta kamar Ramatunsa ne sak. Tuni sai gashi ya kai mata wawuyar damƙa, wai da niyyar nuna mata zummar soyayya da wasu sakin maganganu na soyayya. Ya rinka mata maganganu masu daɗi da nuna zaƙuwa da soyayyarta. A haka Lawisa ta ja shi zuwa wani ɗaki a cikin kulob ɗin suka shiga, ta yi cilli da suturunsu ta shige jikin shi. Nan da nan kuwa suka fara aikata alfashinsu. Tuntuni sai gashi ya shiga shauƙi, ya fara sakin sambatu yana kiran sunan Ramatu, "Ramatu, I love you, I love you so much." Nan da nan hankalin Lawisa ta tashi, ranta ya ɓaci, wato ba ita kaɗai yake kusantar ta ba, har ma da saka wata a cikin ransa ko. Ta ja dogon tsaki ta watsar da shi gefe ɗaya saboda jikinsa babu ƙwari.
Ta haɗa kai da gwiwa tana cike da tsananin kishi da jin haushi a ranta. Ina Yasir ya samu wata banziya har ma ta sai zuciyarsa bata sani ba. Ko wace ce ma ta ɗebo ruwan dafa kanta. Ya rarrafo inda take yana cewa, "Help me, Ramati, please, please help me, help me, I really love you." Ba dan tana cike da kwaɗayinsa ba da ba za ta kula shi ba, amma ba yadda ta iya, dole haka ta taimake shi ta saurare shi domin ranta yana cike da kwaɗayinsa da sha'awa da ƙishin ruwa. Bayan kammaluwar komai ne ta tsalle ta tashi ta bar shi a wajen, zuciyarta cike da haushi da tsanar wadda yake kira, tunanin yadda za ta san Ramatun nan kaɗai take yi, ta kuma lalubo ta domin ta koya mata hankali, don dai kawai ta nuna mata kuskurenta. Ta san cewa Yasir nata ne ita kaɗai. Wannan shi yasa ta yi fushi da Yasir, ba ta san halin da yake ciki ba har ya yi aure, ya auri Ramatu. Shi kuwa ya watsar da lamarinta ne, dama ba a gabansa take ba sai in an lalubo shi da asiri tukunna. To wai shin wace ce Lawisa? Mu koma gefe guda mu gani. Lawisa ta kasance 'yar gidan Malam Lado, su biyu iyayensu suka haifa, daga ita sai Hajiya Maryam. Suna nan a garin amma su ba su shigo jeji kamar su mai gari ba. Hajiya Maryam ta girme ta sosai domin sai da ta shekara 8 sannan aka haifi Lawisa. Lawisa ta sha gata ba kaɗan ba a wurin haihuwa, tana da shekara 5 aka yi wa Hajiya Maryam aure, kun ga kenan tana da shekara 13. Ta haifi Kamal lokacin tana da shekara 5, don haka shekara 7 Lawisa ta ba wa Kamal. Hajiya Maryam sun dawo birni ne da mijinta, Allah ya yi masa arziki. Lokacin kuma Lawisa ta isa aure, Malam Lado zai aurar da yasa, sai ta ce Allah ya sauwaƙe ta ya aure irin wannan aure a wannan jeji, alhali ga yayanta can tana jin daɗi a birni. Can suna cin abin da suke so, rayuwar 'yan gayu mai kyau, nan kuwa daga tuwo sai fura. Haka Malam Lado ya aurar da ita, ai kuwa sai gashi ta ƙi zama, tana yawo da guje-guje. Miji ya gaji ya sake ta saboda rashin kunyan da take masa, kuma bai isa ma ya raɓe ta ba saboda duk ya gushi da cizo da waye, gashi har ya gaji ya sake ta. Malam Lado ya ce to sai dai ta fito da wanda take so ya aura mata. Ta ce ita fa birni za ta tafi wurin yayarta. Tana zuwa gidan Hajiya Maryam tana raka su Kamal makaranta, sai kawai ta rinƙa yin samari a hanya, ganin ba ta da ilimi su kuwa suka rinƙa ɗan tattaɓe ta da ɗan shashafe ta suna ba ta kuɗi. Hakan har ya sa ma idonta ya buɗu ba kaɗan ba, suka sa ta a hanya sosai. Sai gashi bayan ana ɗan tattaɓe ta da ɗan shashafe ta, sai gashi ya kai ana jan ta shago ana ba ta kuɗi. Ba ta yarda da mijin da aka aura mata ba, amma gashi ta yarda da ƙattun banza a waje, kowane ƙato zai zo ya zura gogansa. Lokacin da Alhaji mai kuɗi ya gano abin da Lawisa take, sai ya tattara ta ya kai ta wajen babanta Malam Lado, ya gaya masa abin da take. Malam Lado ya fashe da kuka yana dukanta, tana da ƙara, amma ta yi murƙisisi ba ta ma jin dukan bare ta gudu. Sai da ya gaji ya ƙyale ta. Alhaji mai kuɗi ya dawo gidansu. Ai kuwa Lawisa kuwa kwana 3 a ƙauyen nan ta ji ba za ta iya ce murnan nasu ba, babu daɗi, kawai ta tashi ta fita, ita kuwa ta gudu. Ta zo wajen samarinta ne da suke janta shago, a nan ne fa ta rinƙa kwana, ba ta zuwa ko ina, ko gidan yayarta ba ta zuwa. Malam Lado ya biyo sawunta, suka ce ai bata zo ba. Malam Lado ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yarinyar nan ina ta yi, na ga ta kaina. Alhaji mai kuɗi ya ce yau ta taho ko kuma? Malam Lado ya ce kwanakin ta 4 rabonta da gida yau. Alhaji mai kuɗi ya ce wallahi ba ta zo ba. Suka shiga daga ciki, ‘'yarsa Hajiya Maryam ta ce ko ƙyale ta ni ko ƙeyar ta ma ban gani ba. Malam Lado ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji mai kuɗi ya yi salati yayin da Hajiya Maryam take kuka tana tunanin ina za ta nemo ‘'yar uwarta guda ɗaya tilo. Alhaji mai kuɗi ya fita ya rinƙa bincike. Allah ya bashi sa'a ya bankaɗo ɗakin samarin nan nata da take ya same ta. Ya rinƙa dukansu yana kwaɗa mata mari. Ya dake su duka, shi kuwa saurayin ya haɗa nashi ya haɗa shi da 'yan sanda suka kama shi, ya kawo wa Malam Lado ita. Malam ya ce ina ka samo ta? Ya gaya mishi komai yadda suka yi, ce saurayin nan nata kuma yana hannun 'yan sanda. Malam Lado ya yi wa Alhaji mai kuɗi godiya, ya kama hannun Lawisa suka kuma dawowa gida, ci gaba da tsaronta da kula da ita. Aiko wata rana da ta samu ta gudu, bata ma yi unguwar ba, domin tun a mota ta haɗu da irinta ya tafi da ita gidansa gaba ɗaya. Malam Lado da Alhaji mai kuɗi suka yi nema har suka gaji suka haƙura, sai da ta ci ta hantse ta zama babbar mace, idonta ya gama buɗewa da kuɗi tukunna Sai ta nemi ‘yar uwarta Hajiya Maryam. Alhaji mai kuɗi ya bar ta ta tafi ta raka Lawisa gida. Ana yi wa Lawisa faɗa, sai kawai cewa ta yi ita ai ba wai dawowa ta yi ba, ganin gida ta zo yi, amma dai za ta koma. Duk yadda Malam Lado ya so ya tserar da mutuncinta ta ƙi. Dole ya rabu da ita, take ta fecewarta ta tafi birni. Idan ta gama yawonta ta gaji ta dawo gida, idan ta huta ta sake tafiya. Malam Lado yana kallon ta, bashi da abin da zai gaya mata. Shine fa har ta tumbatsa ta zama haka. Yanzu kuma da gida suna da gida nasu na kansu da suke saya, suka saya tare da Jummai ƙawarta. Wannan shine takaitaccen labarin Lawisa. Za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Tahowar Yasir da Ramatu zuwa birni kuwa, Ramatu tana cikin motar nan ta ci kuikuya kanta da mayafi tana kukanta, yayin da Yasir yake ta shata ta gudu. Alhaji yana gaba, tunani yake yi a ransa kawai ya za a yi ya ƙare da ‘yan uwansa, yaya kuma matarsa Mariya za ta ji, ko me za ta ce masa akan wannan auren? Ramatu ta gaji da kuka, dolenta ta yi shiru, ta ɗago kanta wai domin ta ga hanya ko kuma wata rana za ta gudo ta zo gida ta ga iyayenta, don ita ba za ta iya wannan rayuwar ta yayyanta ba. A ce duk inda iyaye suka aurar da kai sun tafi sun barka kenan, sai ranar da kuma suka waiwaye ka su je su sake ganin ka, kai ba za ta iya wannan rayuwar ba. Ina ina, sai dai ka rinka zuwa can usulin garinku ka ga kakanni da yan uwa, amma iyaye sun bi yawon dajijjika kiwo, in ka san inda suke kenan, ina ma za ka sani. Ita a dole ma ta zo garin nan ko don anti da mai gari ma. Ƙaunar da take ma waɗannan bayan Allah sun yi mata abun da ba za ta taɓa mancewa da su ba a rayuwarta. Ta ɗago a hankali, za ka yi zaton wani abu ne za ta kalli taga, kawai sai ta ga yadda bishiyoyi suke ba su wuri, a guje suke biyo su. Sai ta sake kudundune kanta tana mai jin tsoro. Tana ɗagowa sai ta kalli gabansu, ta ga motoci suna neman su haɗu gaba ɗaya, gaba da gaba da motar tasu. Sai ta sa ƙara ta rintse idonta. Shiru shiru ta ji ba a kara. Tana buɗe idonta sai ta ga tuni wancan ɗin sun wuce, wasu ma sun sake tahowa. Sai ta yi yar jarumtaka ta bar idonta a buɗe, sai ta ga su ma sun wuce ta gefen su. Sai ta ga ashe ba karo za su yi ba, kowa wucewa za su yi abin su. Suka tsaya suka yi alwala suka yi sallah, sun shiga wani ɗan restaurant suka ci abinci. Ita kuwa ya tana nan a lulluɓe, bata ma iya cin komai ba har suka gama. Alhaji ya riga su ya gaba ya shige mota. Yasir ya ce, "Ki sauri ki ci abinci, kin ga babana yana mota yana jiran mu, kada ya ga mun daɗe, kin ji?" Ta ce a hankali, "Na ƙoshi." Ya ce, "Ke ki ci abinci ba, baki ci ba fa, tare muka taho da ke ina kallon ki, me kika ci? Ba gashi sai yanzu muka tsaya muka ci ba." Sannan ya fita tana ci. Ya ce, "Da Allah ke sauri, na koma mota wajen babana, kin ga ba zan so barin shi shi kaɗai yana jiran mu ba." Ta ɗaga kai kawai domin aiwatarwa da kuma wani yanayin da ta gani na mutane a gurin. Daga ya fita sai kawai ta zage ta ci abinci ta ƙoshi, ta cinye naman tas, ta tashi ta sha lemun nan da ruwa, ta tasau ta fito. A ransa ya hango ta ya ce, "Yarinyar nan da ƙyar in ta ci abincin nan." Ta shigo mota ya ja suka kama hanya suka tafi. Ta kwanta, aiko bacci ya ɗauke ta. Ita dai bata san adadin abin da suka ɗauka suna tafiya ba, dan kawai tashi ta yi ta ga daga bacci ta ga sun daɗe suna tafiya kawai. Sannan dai ta ga sun iso wani gida a ƙofa kamar ƙofar gari. Kawai sai ta ga an zuge gate an shige cikin gida. A ranta ta ce, "Ashe irin wannan gidaje da nake ganin su a fina-finan Hausa da gaske ne akwai gidajen, ko da yake Anti Sailuba ta gaya min." Alhaji yana tafiya, Yasir yana biye da shi, Ramatu tana biye da su. Alhaji ya ce da Yasir, "Ka kai ta ɓangaren ka ta huta." Ya ce masa to cikin girmamawa. Ya yi ɓangaren sa ta bi shi, ya sa makulli ya buɗe falo ya ce ta shiga. Ta shigo cikin mayafinta, ba gani take sosai ba, amma ta ga irin wannan ɗuma-ɗuman kujerun nan na zama, na kwanciya da na kwanciya a kai. Antinta ne take cewa kujeru. Ya ce, "Zauna mana." Ta lalubi ƙasa ƙasan kan ƙasan irin wannan abin baccinta ne mai laushin nan, grass carpet. Ta zauna a kai, kanta na kife cikin gwiwarta. Ya shige cikin ɗakin sa ya wanka ya sallah, ya zo ita ma ta shiga ta yi mata jagaba har toilet ɗin nan. Sai da ya ga ta shiga ƙofar ya bar ta a ciki. Ta rinƙa kalle-kalle a cikin toilet ɗin nan. Ikon Allah, yanzu kuma duk irin waɗannan abubuwa na toilet da take ganin su a talabijin na wasan Hausa, wai za ta gan su har a zahiri kuma ta taɓa. Tana ganin ya ake yi kuma tana kunna komai. Ta kuma Ta kuma karanta a littattafai, don haka bata sha wahala ko matsalan komai ba. Ta yi komai ta fito, ta yi wankanta, ta leƙo ɗakin, ta ga babu kowa, ta fito a kan gadon nan daga doguwar riga ta ɗauka ta sa, ta kulle kanta da ɗan kwali, ta sa hijabin da ta gani a wurin akan darduma. A nan ne ta yi sallar ta. Tana idar da sallah kawai ta ga ya shigo ya taho, ta ce, "To zo mu je falo ki ci abinci, ni zan shiga cikin gida wajen babata." Ta ce masa to. Ta fito, ya nuna mata kayan abinci a ɗan ƙaramin tebur da yake tsakiyar kujerun nan. Da ya ga ta zauna sannan ya fita. Ita kuwa a ƙoshe take, amma tun da dai sun cika cikinsu a hanya, sai kawai ta zuba kaɗan ta ɗan ci. Yasir ya shigo tarar da babansa da babarsa a zaune kan doguwar kujera. Alhaji ya gama cin abinci, ya risina gabanta. "Hajiya, mun dawo." Ta ce, "Kun dawo lafiya ko?" Ce, "Lafiya lau, masha Allahu. Yasir, ya ka zauna akan kujera daban?" Ta ce, "Alhaji, baka bani labarin tafiyar taku ba." Ya ce, "Ai ke dai Mariya, sai kawai kin ga tafiyar tamu da muka sha. Ko da yake kin ga alama dai, tunda har kin ga tunda safe muka fita sai dare muka dawo." Ta ce, "To ya aka?" Ya ce, "Ai ni na san ya aka yi kuwa, nisan wajen nan da muka yi, yarinyar Fulani ce, a can wani jeji suke zaune. Da na gaya musu abin da yake tafi da mu na yaro na ya kafa yana son yarinya, sai mai garin ya ce yarinyar ai rigima ake a kanta, idan ɗana yana so kawai na biya sadaki a aura masa ita." Ta dafa ƙirji haɗe da faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai baka yarda ka ba da sun ɗaura ba ko? To wannan kuwa nisan garin, yaro ya kafa yana son ta, yaya zan yi? Ai kuwa na ba su sadaki ₦20,000 an ɗaura aure." Ta sake salati tare da cewar, "Inna lillahi. Ina ina Alhaji, wannan aure ba mai yiwuwa ba ne, sai dai a je a warware shi kawai, ba zan yarda da wannan auren ba." Wannan kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Yarda da Ƙaddara, littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutowa daga Hadiza Salisu Sharif. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Haka kuma nake cewa mu je zuwa a ci gaba da labarin don jin yadda za ta kasance. Ina, ba zai yiwu ba. Alhaji ya ce, "Zancen yaushe kuma? Sun ba shi mata, ga ta can ma mun taho da ita tana waje." Ta sake salati da tafa hannu. "Haba Alhaji, kana sane kuma za ka yi mata irin wannan hukuncin? Alhaji, idan ba shi da hankali da tunani ya jajibo mana irin wannan abin kunyan, ya kai za a yi ka biya masa auren yar ƙauye, yar ƙauyen ma ƙayau? Ni ya tasu, wace irin dariya za a yi mini a dangi? Surukata tana faɗin shi, tana faɗin shi da kuma hi. Ka rufa min asiri Alhaji, ka sa yaron na ya saki yarinyar nan, ba zan iya da wannan abin kunya ba." Ya kama hannunta ya zaunar da ita a kujera, ce, "Na fi ki tunanin yadda zan karke da dangina, amma rufin asiri da zaki yi mini a yanzu kawai shine ki taya ni riƙon amanar da aka ka bani kuma na karɓa hannu bibbiyu. Kada ki kula na jama'a, ni babu ruwana da abin da jama'a za su faɗa. Ba zai yiwu kuma na faɗa halaka akan jama'a mutanen banza ba, tunda har ke kika jawo mini sanadiyya da nan, kika jawo sanadiyar da ni na ci amanar yarinyar nan da iyayenta, to wace riba kike da shi? Ni ma me zan samu banda halaka da za mu sa kanmu? In kika biye wa zancen mutane, zancen banza, sai ki kai kanki wuta ma. Dukan mu bayi ne na Allah. Allah shi ya san me yake nufi da rayuwar mu baki ɗaya, kuma shi ya yi mana haka. Kin san alherin da yarinyar nan za ta zame mana a gaba ne? Mu za mu nuna mata hanya, mu za mu tarbiyyantar da ita da tarbiyyar da muke so ta tashi. Ko kin fi so ne kawai ta zama mana wani irin yanayi, ko in ɗauko cikin ƴan uwana ko ƴan uwanki su jefo shi ta hanyar asiri, su jefe shi ta hanyar asiri ya aure su? So na Allah da Annabi, so na Allah da Annabi ba yaudara ba, so na Allah da Annabi ba na abin duniya ba. Sa nake nan kika zo kina mini kuka, malam ya miki istihara, ya ga wata babbar mace mai zaman kanta ta asirce mana shi, ko ba a yi haka ba? Ba da kanki kika sanar da ni wannan labari ba, ni na sani ne, har kuma ta samu kansa. Wannan wani irin babban abin kunya ne, kamilallen yaro mu an jefa shi tare da wata babban mace mai zaman kanta. Wani irin ƙabilu ne ba mu gani ba? Menene wani irin ƙalubale ne ba mu fuskanta ba kafin mu yi haka? Ina mai baki shawara mu rungumi kaddara da hukuncin Ubangiji. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Ta juya ta kalli Yasir ta ce, "Tur da wannan zaɓi naka. Duk tsala-tsalan matan da suke garin nan kyawawa da su wayayyu masu ilimin Arabi da boko, ka rasa wadda za ka ɗauko sai wannan 'yar ƙauye, ƙauyen matan dajin Allah. Allah ya shirye ka. To ka shirya ɗaukan takaicin ƙazanta, kuma duk ƙazantar da za ta yi a can iya ɓangaren ka tas, kar ka sake ta zo mini nan. Bata iya Sa sutura ba sai kayan saƙi da kuma ɗagaggiyar rigar da ba za ta rufe cibiya ba, bata iya girki ba sai tuwon tattaura da kuma fura. To waɗannan su ne abincinka. Don wallahi a halin yanzu ba za dai ka ɗauka mata mai girki ba, bare kuma share-share ko wanke-wanke. Kai na ƙarishe maka zance ma, soyayyar wannan ta mace da miji ma ka rasa ta, domin bata iya ba. Kullum gudun ka za ta rinƙa yi kamar ta ga dodo, dan ba za ta sake da kai ba. Ka auro wa kanka kwaɓa da rashin hankali, don zama da jahilin mutum sai wanda ya shirya. Ba ta da ilimin boko bare na arabi. Duk ka ji ka gani ka ɗauko ko? To mu je zuwa. Ni ma ɗan Hamza cewa nake mu je zuwa. Haka ‘ya'yanka za su taso babu mai tunatar da su karatu, tunda uwarsu ba ta yi karatu ba, ba ta yi ba. Haka kake so su taso babu cikakkiyar tarbiyya, tunda dai ita bata iya ba, bata sanya ake ba. Abinda kawai ta iya wankan rafi, ɗebo ruwa a tulu, sai kuma wasa a dandali, ana raye-raye da samari, ana tsalle-tsalle, sai wuni a daji ana yawon kiwo. Abin kenan. Tur da wannan zaɓi naka, ka cuci burina da ya ta'allaka a kanka, kai da kai kaɗai da nake da shi. Ina son samun tsarkakakkun jikoki daga gare ka, ashe mafarki nake, ba zan taɓa samu ba. Ta fashe da kuka, jikinsa na rawa ya kama cewa, ki yi haƙuri Hajiya, zan je na sake ta yanzu da safe na mai da ita garin su. Ya fara laluben aljihunsa yana neman biro da takarda. Alhaji ya ce, idan ka kuskura ka soma wannan ganganci, tun a can inda mai gari ya sauke mu na ce ka rubuta takardar saki ka ajiye ma yarinyar nan mu tafi ba tare da wani ya sani ba. Kai mini magiyar har da hawayenka. A yanzu da muka zo da ita aka ba mu amana, ka ce za ka sake ta ka mayar musu da ‘yarsu ko? Salon ka nuna ma duniya cewar ni ban isa da gidana ba, ban isa da kai ba. Kuma ka nuna ma duniya cewar ni mijinta ce, ni mijinta ce ne, sai abin da matata ta ce. To ba zan lamunta ba. Ya tashi cike da ɓacin rai ya shige ciki ya ba su waje. Yasir ya durƙusa gabanta, don girman Allah Hajiya ki haƙuri, tashi ka bani waje. Ta tashi ta bi bayan mijinta ta bar shi a wajen. Ya dafa kansa yana tunanin me zai iya zame masa mafita. A can kuwa bayan watsewar wannan al'amari, gari ya waye ne ta zo gidan mai gari Lawisa kenan, ta zo sallama da Kamal da yayarta Hajiya Maryam, saboda yau ita ba za ita za ta koma. Kamal ya ce, haba anti, ba za ki bari mu tafi tare ba? Mu ma hutunmu ya ƙare, jibi za mu koma. Ta ce, a'a, ba zan iya barin nan garin da harkokina har jibi ba. To yanzu Kamal, aure kuma sai yaushe kenan? Ya ce, ke dai anti ki bari kawai. Wani banza a can ya je ya tsinci dami a kala, ya aure mini yarinyar nan da nake so, ta shiga raina sosai anti. Lawisa ta ce, wallahi kai ma Kamal daban haushi kake, kamar kai gaye haɗaɗɗe da kai, a ce ga ilimi ga wayewa, ka ce ka rasa matan da zaka aura, duk cikar kyau da wayewa da gogewa irin na matan birni, amma sai da ka tsallako jejin nan. Ya ce, anti kenan, zagaye na nawa ne? Idan za a zagaye birnin Kano gaba ɗaya da ƙyar a samu wannan kamar wannan ɗin. Baki ganta ba ne? Kin ganta da wayewa, karatu a kanta, uwa uba iya girki, shi aka fi buƙata ga ya mace, tsafta, iya ado. Ni wallahi ta fiye mini kowace irin mace ma, saboda gata da sanyin hali. Zan juya ta son raina, komai idan na ce ta yi za ta yi, da saurinta za ta yi ba tare da ce min ta gaji ko kuma na kafiya takura min ba. Komai idan na kawo mata da rawar jiki za ta karɓa ta yi min godiya duk ƙanƙantar shi. Idan kuwa irin wannan kike so, irin wannan nake so, to ina zan samu a birnin? Ki faɗa mini. Faɗa a raina. Raini ne kawai za ta yi idan yar birni ne, raini za ta yi ta karɓe shi a raine, saboda ta riga ta saba. Babu kuma godiya bare, babu kuma godiya bare na gode, ko kuma ta nuna zumuɗi akan abin nan na abin da ka bata, wai ta faɗo kenan, wai a ganin ta raini zai iya shiga tsakaninku. Lawisa ta ce, na gane hakan ɗin yanzu, na gane dalilin ka na son aure a wannan jeji. Ka samu kyakkyawa ka ɗauka, bata waye ba bare ma ta buwaye ka. Wannan kuma kullum tana cikin jin tsoronka, tana lallaɓa ka. Ya dariya, anti kenan, kin ga ba gashi ba, mai wayon ɗin ya zo ya ganta gogaggiya cikakkiya, kuma ya ɗauke ta daga ganinta sau ɗaya ya je yana son ta. A gani na biyu ya taho da mahaifinsa an ɗaura aure ya tafi da ita sun tafi. Kin ga shi kenan, wayewa kenan. An ce shi ɗin ma gogaggen namiji ne, wayayye ne, kuma daga ganinsa ma naira ta zauna masa. Amma kuma ya ce a faɗin duniya bai ga inda ya ga matar aure ba sai a nan a cikin jejin ɗin.
Ta ce, da Allah ta ruba min baki, duk irin ku ne 'yan san bati, amma a ce mutum baka taɓa zuwa waje ba sai a wannan ranar daga ka ga yarinya kawai ta baka labarinta, shikenan ka ɗauki magani ka bata kullum, kawai sai ka dawo wai kai ka zo da maganar aure, shikenan. Yaya, ni dai na tafi, sai kun taho, in kun koma na zo gida na same ku. To shikenan, sai mun taho ɗin. Suka yi sallama, ta hau keken shanu aka fitar da ita titi, ta hau mota ta yi birni. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Yarda da Ƙaddara kuwa. Bayan Wasila ta zo gida ta tarar da Jummai bata nan, a ranta ta ce Jummai ba a gajiya da sana'a, tana can ta ɓoya tana ta abu ɗaya. Ta fito da makullin gida ta buɗe gida ta shiga ta zauna a falo. Da rarrashi ta ware naɗin nan babban kullin takardar nan, gurasa ne kawai da ta shigo da shi ta zauna ta ci abinta. Tana tunanin kada ta zo babu abinci tun da Jummai ba ta san da dawowarta yau ba. Tana ci tana korawa da Coca-Cola mai sanyi, ta gama ta ƙara korawa da sanyayyen ruwa. Ta tashi ta shige toilet ya rage ta watsa ruwa ta dawo kan kafet a falon nan nasu ta zube ta kama baccin gajiya. Jummai ne ta shigo ta yi ihunta da murnar ganinta ta ɗauka mata duka. Lawisa ta firgita ta tashi. Kai kai kai, wato an samu matsala kenan a sunan Wasila Lawisa. To duk dai suna ɗaya ne, mu je kawai. Menene haka? Ke fa daɗi na da ke akwai hauka. Ta ce za ki ga hauka ai in kika ga za ki ga hauka idan kika gama jin labarin nan da zan baki. To fa ke akwai labari kenan, akwai ki da iya samo labari, ba ni na sha, gaya min me ya faru. To na dai gaya miki labari da ɗume-ɗumensa. In kin shirya za ki sha kallo. Ashe dai Yasir ya yi aure. Lawisa ta yi wani uban razana. Yau kuma ina kika karkata nan kuma ke yau ke nan kika karkata da zolera taki? To ni dai ba ni waje na kwanciya ta na bacci na. Jummai ta ce ke wallahi da gaske nake miki fa Yasir ya yi aure. Ta miƙe sosai ta zauna. Aure? Aure fa kika ce? Sai ki wallahi ya yi aure. Na gaya miki gaskiya kenan. To waye aura? Wata mai tsatsauran ra'ayi mana, tsatsaura ya auro. Ai abin da zai baki takaici da haushi ma wai a ce Yasir duk garin nan ya rasa wacce zai auro sai da ya je jejin a wani jejin ƙauye ya samo mata. Lawisa dafe ƙirji ta dafe ƙirji tare da cewar na shiga uku. Yasir ya yi aure ya samu mata a jejin ƙauye. Duk a yaushe aka yi wannan kwamatalar ban sani ba. To ai ba nan aka yi ranar da kika tafi ƙauyen ku ba kun yi da shi washe gari zai je ƙauyen naku ba. To a ranar a cikin jeji ya haɗu da yarinya suka masa surkulle, gashi bai fi sati ɗaya da haɗuwar shi da ita ba ya ɗauki baban sai kai shi gurin. A nan gidan mai gari aka aura masa yarinyar ya taho da ita. Lawisa ji ta yi gabanta ya faɗi, gwiwoyinta sun yi mata sanyi tamkar menene, jikinta ya yi sanyi kamar wacce katanga ta zubo mata a kai. Ta ɗago a ruɗe tana karkarwa, idanunta sun yi ƙwala-ƙwala suna ƙoƙarin zubo da ruwa. Ta ce Jummai gaya mini gaskiya saboda na san ki baki iya faɗin alheri ko guda ɗaya ba a rayuwa. Jummai ta fusata ta wulla wa Lawisa kati a fuska ta ce to duk da baki yi makaranta ba, duk da gogewar naki nan da zama da gogaggu, to gashi nan aikin san waye kuma kin iya karatun Hausa, ki karanta ki gani. Katin gayyatar dina ne da za a yi da abokan Yasir suka shirya masa. Lawisa ta fusata ta zo iya wuya, hankalinta ya yi mummunan tashi musamman da ta ga sunan Ramatu a jiki. Wato wannan tsinanniyar yarinyar ya aura. Wato dama Yasir ɗinta ne ya haɗu da Ramatu, shine ya sa ranar ya rinƙa kiran sunan Ramatu da suke tare. Yanzu kenan dama Yasir da mahaifinsa sun ji su ne suka je aka ɗaura wa Ramatu aure. Lallai yarinyar nan ta ci galaba a kanta, Ramatu ta cuce ta, ta gama da ita, ta gama da rayuwarta. Yasir ya samu yarinyar nan nunanniya, ɗanyar jini, yar shila, ko ita da ta ga yarinyar nan ta burge ta, ta kwaɗaita da ita, bare Yasir cikakken namiji mai kuma Yasir zai yi da ita, yaushe zai kuma kallanta. Ta faɗi haka da ƙarfi, ƙarya kike Ramatu, sai kin bar min Yasir. Yasir ɗin nan nawa ne ni kaɗai, ni na ɓare Yasir a ledansa har yau babu wacce ta kuma yin nasarar samun kansa. Dole ki bar mini Yasir, in ba haka ba rayuwarki za ta kawo ƙarshe. Jummai ta ce ai kuwa akwai wani sabon boka da ya zo aikinsa Har hanjin ciki idan ya miki aiki, aikinsa ya kama kenan. Lawisa ta ce, dole ne na je na ga wannan bokan. Ko kin san wace ce Ramatu da Yasir ya aura? Jummai ta girgiza kai. To ita ce Ramatun da Kamal ɗan yayata zai aura aka ɓatar da shi. Ita ce wadda na baki labarin nan, in maza suka zo aurenta take kashe su. Jummai ta ce, kin ce mini, ki ce mini wannan maiya da kike bani labarin ta dai ko? Yawwa yar gari, ashe ba maiya ba ce, kin ji kin ji ƙarshen labarinta. Wani saurayi ne ya sa aljana take sumar da mutanen nan da za take sumar da su a zata sun mutu ne a binne su. Yan binnewa suna barin guri sai su zo su haƙe su su tafi da su. Su kuma waɗannan da take doke su ta suman ɗin, sai ta ɗauke ta rinƙa kuka ba a gawa ba ne. Ni kaina baki ga irin cin mutunci da ta yi wa na yi wa iyayen yarinyar nan ba. Ashe ba laifin su ba ne. Yarinyar nan ta yi irin wannan gwagwarmaya a kaina, ta yi nasara haka. Tunda dai Yasir ya samu lumtsumemiyar yarinya, ai ni na san ya gama da ni. Ai ba naɗe hannu zan yi in sa musu ido ba, sai na watsa wannan aure, sai na tarwatsa auren nan. Jummai ba ta bata hannu suka tafa, ina zaki barta, gashi nan ta aure zaɓin ki. To a halin yanzu dai mun zo babi na ƙarshe a littafin Yarda da Ƙaddara, inda za mu dasa aya a nan na huɗu, wadda za mu iya cewa duka-duka sai dai mu haɗu a na biyar, amma kafin nan dai mu ƙarisa abin da ya rage mana. Yayin da ya kasance a gefe guda kuwa suka tafa, ai haka ne, dole ne za ki bar ta, gashi ta auri zaɓin ki, ai ba zai yiwu ba, abin son ki ne fa, dole ne ma ki ga bayan yarinyar nan. Yar uwa, na san ki da iya kissa da makirci, don ko matar da ake kirari da ai ko yaya ta kasance, ko ita ce cikin irin matan da ake yi wa kirari da cewar fasa gida ki gyara kasuwa, to ba za ta kai ki iya makirci ba. Hannu biyu za mu haɗa, ga makirci ga asiri. Lawisa kenan ta gano wautarta na gayyatar Yasir ga garinsu. Gashi ya shiga jeji ya haɗu da Ramatu. Lokaci ɗaya ya sa ta sace masa zuciya har ya kai ga aurenta. Inda kuma take tunani da ta sani ƙeya ce dama dama, baya zaton zai ma juyo, ina ma bata gayyace shi zuwa garinsu ba. Lallai kam haka al'amarin yake. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Hajiya Mariya tashi ta yi ta bi Alhaji ɗaki, ta zauna kusa da shi, ta ci gaba da kukanta, ya dafa kafaɗar ta cikin rarashi. Kin san ni bana son kukan nan naki, ba kya tsoron ya haddasa miki ciwon kai ne? Ki shiru da Allah ya isa haka, gaya mini yanda kike so ai. Shiru ta, yaya zan yi Alhaji? Ta yaya zan gaya wa Hajiyata da dangina cewar yaron nan ya yi aure a jeji daga kai sai shi, babu wanda ya san da ɗaurin auren bare a je an ɗaura aure babu jama'a, mata ta shigo ba tare da an yi biki ba. Wannan wani irin aure ne? Wannan ne yake damun ki? To ki cire damuwa a ranki. Na wakilce ki a duk abin da za a yi akan wannan wadda kike tunani da jin nauyin gaya masa, to ni zan gaya masa. Maganar biki kuma ni zan shirya miki walima ta ƙayatarwa, ki tara manya ƴan uwanki da ƙawayenki ku yi shagali sosai. Alhaji, to ta ya zan tara ƙawayena wayayyu gogaggu ƴan uwana da kuma iyayen magana, amarya ta fito a ga ƴar ƙauye ce? Ya ce menene? Ya fi a ce ta shigo sururu ba a yi komai ba. Ai za a fi gaya miki maganganu baƙaƙe ma masu muni, don babu abin da jama'a ba za su faɗa ba. Idan kuwa aka ce an yi taro an tara jama'a, iya surutun ɗin a lokacin ne kawai, dole su gaji su bari, wata rana sai ya zama labari. Idan kuma kina jin ta a jiki kina koya mata komai da irin kwalliyar nan taki, to na san wata rana sai an kiyaye ta. Haka ya ta lallaɓa ta har ta haƙura. Ya ce ta yi ta lissafin abin da za ta kashe na walima kawai ta faɗa mishi. Da safe zan je da kaina na gaya wa duk manyan da ba su abin nan ba suka cancanta a ba su haƙuri. Ta ce to. Da suka shirya ta masa tausa ta gajiyar da ya yi har suka wartsake gaba ɗayansu. Wannan kenan daga littafin Yarda da Ƙaddara. Wadda Yasir kuma a nan ya bingire a falon iyayen shi ya bacci, sai da Alhaji ya fito don rufe falo ya gan shi, ya yi mamaki, ya koma ya ce mata, me kika ce wa yaron nan ne kika sa bai tafi ɗakin matarsa ba ya bacci a nan gashi nan? Ta ce wallahi ban ce masa komai ba. Tasowa ta biyo bayan shi.
Kana tahowa na biyo ka fa nema. To ai sai ki je ki tashe shi ki rufe kofan ɗin. Hakan kuwa aka yi, ta miƙe ta ɗaura zani kan rigar bacci, ta zo ta bubbuge shi ya tashi. Me kake a nan baka je ka kwanta ba? To shi kenan, don haka sai ku biyo a cikin littafi na biyar. A nan zan dakata a wannan, sai mun haɗu a na gaba don jin yadda za ta kaya. Ga mu dai ga yadda abu ya kasance. Yaya kuke tunanin zaman auren Yasir da Ramatu zai kasance? Ni dai ɗan Hamza ba ni da amsa, sai dai mu biyo 'yar mutan Sharifai. Za a yi bikin ko ba za a yi ba? Sai mun haɗu, na bar ku lafiya. Tare suke.